Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Yau za mu tattauna ga yadda 'yan mata suke soyayya da irin rayuwar da suke gudanarwa a cikin soyayyar. Sannan akwai ɗan wani abu ma da nake so watakila in ya shigo cikin shirin sai mu tattauna a kai, na idan yarinya tana son saurayi, sai kuma ka ga cewar kamar yanzu dai da ake cewa aje a yi gwaji, aje a yi gwaji, wasu za su gano cewar aurensu ta wajen harkar lafiyarsu da ta yaransu bai dace su yi ba, sai su ce ba komai, za su je su yi auren, Allah zai Yau Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
To saboda haka duk za mu ga yadda wannan soyayya take da za ta saka ka je ka yi abin da za ka zo ka yi da na sani daga baya. Muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, a shirinmu na 'yan mata an zo wata gaba da muka kwana a ciki. Yanzu budurwa ta zama budurwa. Mun ɗan biyo matakan kan ta zama budurwa har ta zo ta zama budurwa. To yanzu bayan ta zama budurwa, sai muka ce to mun fara faɗar ɗabi'unta, cewar ta zo puberty age, irin shekarun balaga da take son ta nuna a duniya na zo. Shi ya saka in duk test ɗin da za su yi miki su 10 in kika yi, ai mun yi tambaya muka ce ta faɗi me yasa take soyayya.
take so. Eh, na dan samu da yake na tura ma a Facebook, na dan samu, na manta da na kwakwafo na abu amma insha Allah za mu akwai wanda suke cewa saboda kyautata min da yake yi da wataƙila wajen kalami duk dai na karanta su.
Me take Ita ma bata sani ba. Mafiya yawanci za ga to. haka saboda yana ya iya wanka saboda za ki ga duka abubuwan da suke faɗa na soyayya, za ki ga wasu abubuwa ne gurguntattu. Sai muka ce to kafin mu shiga tattauna akan me soyayya, menene ƙauna. Kin san ko a kowane yare, ko a Turanci, za ki ga akwai love, akwai like, akwai need, akwai want and a lot more. Dukkansu suna nufin ina so, I want to go, ina son tafiya, ina so, I want to be with you, ina son mu zauna haka, I love it, I love you, I like it, guess it. To da akwai, to haka kuma kowanne da ma'anarsa da kuma inda ake ajiye shi. Amma wanda ya fi kama da soyayya, love ake cewa soyayya. Amma kana ƙara lover zai zama kwarto ko kuma mai neman mace da wani abu, manemin mata.
Lalle ka,
To wannan lover ɗin shine kuma soyayya. To shi yasa mafi yawan masoya morar juna suke sanyi. Shi yasa wanda zai zo da sunan soyayyan nan, in kika je za ki ga yadda muka faɗa a ƙarƙarewar shirinmu na wancan satin, waɗanda za a je ƙiyama ne a hannun riga da Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wa'annan masu lovers ɗin, makusanta ɗin nan, masoyan, ranar alƙiyama za a yi hannun riga sai wanda suka haɗu soyayya, sai wanda suka ji tsoron Allah. To shi ma haka a Larabci akwai almahabba, akwai alkhulla, khalilullah, badaɗi, abin ƙauna a gun Allah. Ma'aiki yana cewa da zan riƙi wani ya zama khalil, lattakhadha Abubakar khalila. Da zan riƙi wani ya zama shine maji daɗi na, mafi soyuwa a gurina da na. To sannan akwai almahabba. Wannan mahabba soyayya kenan. Zaka iya son kuɗi, zaka iya son kaya, zaka iya son gida, zaka iya son kaza. To duk wannan soyayya ita ce wacce 'yan mata yanzu suke kanta. Za su zo su yi ta babu dalili, babu lissafi, babu aunawa, babu tunanin mustaƙabali, gobe na ya za ta kasance da wani. In kika ritsa ta sau 1000, iya magana ɗaya za ta iya maimaitawa: ina son sa. Yes, kina son sa, me zai miki? Son raƙumin yara? Saboda me? Kuma ya goben ku kike tunanin za ta kasance? Babu ruwanta. Shi yasa muka ce mafiya yawan kalmomin da ake amfani da su lagawu ne, yasassun zance ne. To kafin mu shiga maganar soyayya, sai na ce za mu yi wata matashiya. Nake cewa wannan yanayi da yarinya ta tsinci kanta a ciki yana da alaƙa ta kai tsaye da Hanyar da ta bi zuwa gun yanayin. Misali, sai yarinya yanzu ta girma, to yadda mahaifinta ya ci da ita da halal ko da haram yana da tasiri akan ɗabi'un wannan yarinya. Yawwa, idan ya zamana tsokokin jikin yarinyar nan da komai ya ginu akan da haram, ya yi wahala wannan 'yar ta zama tagarin da za ta zama mai faranta wa iyayenta. Wasu za su zama fitsararru, za ki ga sun gama wahal da iyayensu, amma in iyayen suka mutu sun shiryu. Mafi yawan lokaci za a ce ai duniya ta sa wane ya bi, wai yau ga wane ne a masallaci. Ba a masallaci yake ba, daman ɓatan da dan a azabtar da iyayensa ne da suka saɓa wa Allah gurin ciyar da su. Saboda haka ta'adojin, wani yaro ana tsokanar su, wai Habibu, ana ce mishi bakin uwa, wai an zo rabon goro a gun ɗaurin aure, a 'yar ƙaramar motar nan aka zo da goron fa, irin 'yar ƙurƙuran nan, wai amma kan a zo kansa ya ƙare saboda bakin uwa ne.
Wai wai.
Akwai waɗanda wannan turbar da suka biyo, shi yasa iyayenmu na da, Anti Lami, mun maganan nan, sanda mace ta yi ciki, abin da za ta ci, inda za ta zauna ma sai tana lura shi, inda ta san za a yi kaɗe-kaɗe ko wani abu na saɓon Allah ba ita.
Wai.
Unborn baby ɗinta take wa tarbiyya. Shi ya saka muka ce ɗabi'un da yarinya take yi, shi yasa muka ce idan iyaye suna so su inganta rayuwar 'ya'yansu, sanda daga sanda kika nufaci yin aure, to sai ka saduda, komai sai ka yi shi domin gobanka. Amma idan da yawa yanzu ai wata za ta yi wani ɗabi'un sai a ce 'yar wance ce fa, a no wonder.
Haka ne a ce.
Bari ai ba za ta gudu ba.
Ƙwarai ɗanta yana
Akwai mutumin da na taɓa baki labari, Anti Lami, uban ne wani mai sana'a a bakin layin yake kyautata masa, goro yake siyarwa. In ya zo zai bashi uban goro haka. Sai ran nan uban ya kewaye sai ya ce kwana biyu malam ba ma haɗu ba ka ɗan ban goro ba. Ya ce a'a, ai kullum wane yana zuwa, ɗan shi kenan, ɗan wancan yana zuwa ya ce ka aiko ni, ka aiko shi. Ya ce na aiko shi. Ya ce okay, no wonder. Ya ce na san inda na auri uwarsa, na san inda muka auri da uwarsa. So da haka dan yi wannan ta'ada. To tun daga neman aure da abin da aka ciyar da iya yana da tasiri akan ɗabi'un 'ya'yan. Wannan ɓangaren na iyaye ne. Iyaye mu gane ya za mu ciyar da 'ya'yanmu ta halal, ya za mu raine su kafin a haife su, yana da tasiri da haihuwarsu. Haka yanzu sanda za ka zo akwai communication system, hanyar da ake kai saƙo waɗanda ba ta baki ba ne, ba kalmomi ba ne.
Saƙo.
Yanzu masu tarbiyya suna cewa me yasa 'ya'ya yawanci yanzu ba sa jin ƙan iyayensu? Suka ce wannan riƙon da da iyaye mata na da suke wa 'ya'yansu a kusa shekara 2 kullum kina hannunta, idonku da kuke haɗawa yana haɗa zuciyarku. Yawan wannan kallon shi ya saka duk wani yaron da nani ta raine shi, in ka karanci tarbiyyar ɗan adam za ka gane.
Haka ne.
In ka zo aka zo maka da nanin, aka zo da babar shi, za ka ce wannan ɗabi'un ɗan ya fi kama da na nani ɗin. Ko da akwai genetic da zai ɗauko akan wancan, amma wannan haɗa idon da haɗa jiki da suke yi da nani ɗin, duk gumin jikinsu da ɗumin jikinsu yana haɗuwa, sai ya ɗashi wasu abubuwa na ta'adodinsa. Shi yasa sai ka ga wani yaron an ce ya fita ga dangi, ku kuka fitar da shi. To bayan wannan kafin a haife shi, haka bayan an haife shi, za mu tsaya akan mace tun da mace ce. Daga sanda kika haife ta, kika saba wa 'yarki da zama tsirara ko da yaushe, tana wannan 'yar ƙaramar, kika saba ta a hannun kowa ganta falfala, kika saba ta baki damu namiji ne ko mace zai ɗauke ta ba, wannan zai taimaka mata, ba ina nufin taimako ba, wannan zai tura ta ta saba da gurin da in ta tashi jikinta, yanayin ɗabi'ar jikinta zai saba da abin. Yanzu akwai wanda
So ba ta son sutura.
Wallahi yanzu akwai wanda in kika ce nan ba ganin mu ake ba a rediyo, kika ce zauna a kujerar nan yi bayani, za ka duk jikinsa ko duk jikinta ya fara rawa. Ba fa ganin ta ake ba, ɗabi'a da rashin sabon abu. Amma akwai wanda janibin jiki ko a hanya ka tare shi zai fara magana.
Sosai.
A wani gu aka tashe na yi magana, na ji ina inda inda na ci ikon Allah, rashin sabo da environment ɗin. To kai ma yanzu za ki je ki koya wa 'ya'yanki sabo da wannan environment ɗin da yanayin rayuwar tun tana wannan ƙaramar. Shi yasa muke gaya iyaye, nan za a zo a yi ta kukan an yi wa yara fyaɗe, an yi, ba fyaɗe ba ne, ke kika tura 'ya'yan.
Ke kika tura 'ya'yanki a yi miki a yi musu fyaɗen, ba wai goyon bayan masu fyaɗen muke ba, amma ke kika tura 'ya'yanki a yi musu fyaɗen saboda menene? Saboda kin yi exposing ɗinsu, kin yi exposing ɗinsu ga duniyar da shekarunsu bai kai ba. Wata yarinya da ta shiga wasan Hausa, na ce bana boka bana malam, amma dai na san gobanta ya za ta kasance. Ba a yi wata ba a shekara ba sai ake cewa ai kaza da kaza ya same ta. Na ce ai shekarunta da iyayenta suka tura ta wannan duniya, shekarunta bai kai ba.
Gaskiya.
Saboda haka iyaye mu dinga monitoring yara, kala-kala ne, maza da mata, kowane ɗabi'arsa daban. Muna iya canza ɗabi'ar tun suna ƙanana. Anti Lami za ta iya ba ku shaida ko da yaushe. Yanzu Anti Lami uwa mai wayo, in ta so ɗanta ba zai fitsarin kwance ba, ɗabi'arsa za ta yi monitoring da wahala, amma in kika canja kin gama. Yanzu akwai yadda wallahi kina cewa leƙa ƙofar gida ki kira wani, za ta nemi abin rufe jikinta, kuma ƴar ƙarama ce ƙanƙanuwa.
Eh, Sai ta nemi abin.
Amma ya zama mata abun kunya ne, tana jin kunya da rashin sabo na ta je ta fita wannan gurin. Ita da kanta za ta ji zuciyarta bata ba ta nutsuwa ba. Akwai kuma waɗanda za a iyayenta tun suna ƙanana garin wayannan kwalliya sai an sayo wance ƙananan kaya, duk sallah sai an sayo iyayenta ƙananan kaya, sai an sayo wa iyayenta mata za su matsa wa uban sai ya sai musu ƙananan kaya, sai ya sai mata 'yan ƙananan kaya 'yan kanti. Tun daga nan an koya yarinyar yawo tsirara, baki sani ba. Balantana yanzu lokacin technology, ka sa ta yi wa menene hoto, ta bankare, ta yi kaza, a haka za ta tashi ta saba da wannan.
Amma wasu iyayen zaka ga nusar da yaran ake yi, to juya mana, yi kaza mana, to yarinya ta taso a yi ai iya yi ne da ita.
To Eh, ta zo sai ta so a zo sai a ce ta yi hoto da kawunta.
Ana murna.
Wani matashi ne saurayi da bashi da manufa, ya shigo ya ɗauke ta a nan sun hoto, ya ɗauke ta a nan sun hoto. Ta saba da namiji a rashin saninka, kai ka saban mata da namiji. Akwai yarinyar da wallahi yanzu da za ka ce ko kanti ka aike ta a karan farko, wallahi in ta tafi sai ta yi ma shirme, za ta ce maza ne a gun, a gigice take. Amma akwai yarinyar da ka sabar mata da namiji, so da haka lokacin da ta kawo wannan shekarun, wancan abin zai tasiri a kanta. Hiran namiji ya yaudare ta a minti ɗaya ne.
Ya gama.
Saboda daga ya zan da ya zo zance ya fara kula ta, daga irin tsayuwar da za shi, shi ya san ya sami 'yar hannu. Daga tsayuwar da za su kawai ya san wannan za a tafi da ita. Da yau kana kai ta makaranta, shi ya saka har yanzu musamman a Kano ina ƙalubalantar gwamnati, mu ji tsoron Allah, makarantunmu na sakandare mu yi haƙurin haɗa aji mata da maza. Wai sai a ce ai sun zo SS1, wai in sun zo SS1 ba matsala, wai a haɗa mata aji ɗaya da maza, wai har ana ganin wai birgewa cewa a sa wai nan mace nan namiji a desk ɗaya a Kano, 'ya'yan musulmai, nan mace nan namiji. An saba wa yarinya sanda ta taso tana farkon balaga, an cusa sai an saba mata da namiji. Ta saba zama nan ga cinyarta ga cinyar namiji, kuma a gun da aka kai ta don a koya mata tarbiyya. Anti Lami, ki gane min wannan, duk sanda ta zo za ta yi soyayya, ta ina za ta fahimci soyayya? Ai fahimta ta wannan baɗala ita ce soyayya.
Sosai sosai.
Ai a nan za ta gane nan ne soyayya. Wanda ya zo neman ta da aure yana kiyaye mutuncinsa, yana kiyaye mutuncinta. Idan ya kauce ya ƙi taɓa jikinta, ya ƙi mata duk wa'annan abubuwan, ba wayayye ba ne, ba mai son ta ba ne.
Wannan wayewa.
Shi ya saka iyaye wannan gaɓar tana da muhimmanci, mu kiyaye exposing 'ya'yanmu zuwa rayuwar da ba irin tamu ba, mu kiyaye saba wa 'ya'yanmu mata da maza tun suna da ƙananan shekaru. Idan ta saba da namiji, tana yi tun daga ƙanin babarta, tun daga ƙaninka, tun daga ƙanin babarta, zo za mu tafa, za mu gaisa, zai rungume ta, za ta ɗafe shi tun tana shekara 5, 6, har ta kai 10, har ta kai 20, za ta kwanta a kan cinyarsa. To ita ɗin ta gwal ce, ita ɗin ta ƙarfe ce, ita ɗin shaiɗan ya ce ba ruwanta da shi.
Daga nan gurin, Anty Lami, muke rushe wayannan duk yaran da zaki gansu kice fitsararru, wallahi ba a rana ɗaya suka koyi fitsarar ba.
A dama.
Wasu sun Wasu sun taso a yanayin ma da ba su san wani abu ba sai fitsara.
Tasowa suka yi.
Saboda iyayensu ba abin da suka koya musu sai fitsara. In kika ga uba ya sa hoton 'ya'yansa a status ɗinsa ko DP, wanda suka yi hoton fitsara ne. Sannan ne ya ga sun cancanta a saka. Amma ya saka hoton 'yarsa ta saka hijabi da niƙabi ko ta yi wani shiga ta mutunci, sai ɗaiɗai. Hoton alfaharin shine hoton gashi ga Aslam ai ta yi kaza, ga Muslim, duk irin wannan suna na za ai ta yi kaza.
Sunan 'yan gayu.
Eh, ta fito tsirara shine fa tun tana ƙarama. To yanzu yaro da aka ce tun yana ɗan ƙarami ake tanƙwara shi. Anty Lami, ka bar shi ya tashi a wannan.
Ai ya miƙe a miƙen nan.
Sai ya tuna min wa'yansu yaran zaka gansu shekara 2, 3, yanda dai za su iya buɗe baki su yi magana, yaran nan zaki ji sun fi son sa riga da wando.
Ta.
Ka ji yarinya in an ɗauko mata kayan atamfa tana kuka tana cewa a'a ba shi ba.
Ta.
Saboda ta taso kamar yadda malam yake faɗa, wannan su ne ya fi burgewa, kayan gayu.
Wancan ne ya fi burgewa. Shi ne burgewa. Shi ya fi burgewa. Kuma sannan Anty Lami, sai kuma wai ta girma sai ka ce kar ta yi haka.
Kata.
Da gudu ma wasu za su ce kin fa girma, ta ya zaki sa ka zaki fita da shi? Bayan tuntuni haka ta
Lokacin wallahi lokacin yanzu yaran yanzu, Anty Lami, kana sa ta sa hijabi har ƙasa ta fito waje ta cire ta sa mayafi. To ya ina ka barauta kuma ta fito da mayafi?
Yawa. To.
Ka siyo mata ƙaramin ka siyo mata babban hijabi ko babban mayafi, ta cire a waje ta sa wani. To in ka siyo ƙaramin mayafi kuma in ta fito me za ta yi? Za ta cire shi.
Wala wata yarinya da nake ganin ta koyaushe, yarinyar nan cikin hijabi, sai ta shiga raina. Ni dai aka kwana biyu kawai sai na fara ganin ta kuma da ɗan filin filin mayafin nan.
Dan mayafi. Eh, kika ce ya aka yi?
Abin ya ɗaure miki kai.
Sai nake ta tunani, nace ah to wannan ya aka yi? To ban sani ba. Ko yanayin gurin da take, kamar da kace environment da take shiga gurin, tana ganin sauran mata su ma dan wannan suka sa shine cinyewar, ita ma kuma tana so ta shiga.
Tana so ta shiga.
Sai kawai nake ta ganin ta da wannan firi-firin mayafin.
Kuma a lokacin da zaki dan taɓo mata magana ki ce me yasa ta canza, ba za ka ji daidai ba za ka ji daidai ba.
Eh. Ba za ta ji daɗi. Sosai.
Kalaman ma da za ta iya furta ta yi, za ta ga kamar an raina mata, eh, an raina mata shiga.
Eh. Saboda ba za ta so ma a yi mata wannan tambayar. Amma tana hijabin na yarinya na, wallahi na so ta, na girmama ta ƙwarai da gaske.
To yanzu Anty Lami, wacce aka biyo da hijabi da ta girma ta yadda hijabin. Tuno min wacce aka biyo ta da tsirara.
Da daman can. Daman can.
Kin ga yaƙin ruwa ya tadda sakaina kawai sai a gangara.
Ƙwarai ya tadda sakaina.
Saboda haka iyaye mu gane wannan turbar da muke sako 'yan mata, muke sako yaranmu mata. Ka zo a gabanta malamai sun ziga ka. Sun ce wai ai menene mazan Bahaushe ba su iya soyayya ba. Ka zo a gabanta 'yar shekara 10 kana mu'amalantar uwar mahaifiyarta da wata irin mu'amalantar da mu a ƙasar Hausa ba mu san da ita ba. Mu'amalar auratayya tsakanin ma'aurata, duk wanda ya shekara 40 ko fiye da haka bai san babansa da babarsa suna wata mu'amala ba. A gida yake ganin su kawai.
Gaskiya. Kawai.
Amma yanzu an zo wayewa, har malami ne zai zo ya ɗau kek ya ba wa matar shi a gaban mutane, ko ya yanka kek ko ya ɗaga ta ya rungume ta a gaban ƴarka ƴar shekara 10. Gobe da batta da mijin rungumewa, ƙaninta in yi abu me za ta yi? Za ta ɗaga shi ta rungume.
Sosai.
Wanta ita kuma in ta burge shi me za ta yi? Zai ɗaga ta ya rungume ta.
Zai ɗaga ta ƙwarai da gaske.
Shikenan cousin brother ɗinta da wani waye nata da suke wanda ya taso a gidansu ko wanda suka saba da sun yi abu me za su yi? Za ka ji ban biyar za a tafa, zai rungume ta, an waye. Wani titi ka saka 'yarka? Shikenan sai mu zo mu ce kuma sun zama fitsararru. Yanzu wacce ta taso a haka sai ta rasa kuma mai santa, ko shopping ba za ta yi ba, za ta sa hotunanta don ta samu masoyi ba. In ya zo ba za ta riƙe shi kowane condition ya sa mata ba.
Sai
Nan muke faɗa fa mai kamewar ma an samu tsinannun mazan da za su je a tsoron gidan suna hure musu kunne, in baki mun kaza ba zan daina zuwa. Wani fa ya kai kuɗin aure wai yake neman matar da zai aura, wai sai ta yi maka kaza, sai ta yi maka kaza.
Kaza.
Ai shine in ba haka ba menene soyayya?
Wai, wai.
Ai shine soyayyan mun zama ɗaya. To wannan al'ummar da muke ciki ce kuma har yanzu iyaye za mu ci gaba da bazamo 'ya'yan namu, za mu ci gaba da zugo su kuma sai sun girma, sannan sai mu zo mu zauna a dandamali muna yara sun zama fitsararru. Ba fitsararru ba ne, fitsarar kaɗai ma suka sani.
Sosai ita suka sani kam.
Ai na da ne zai ga ga tarbiyya ga fitsara, sai ya wahala zai ɗau tarbiyya. Yaro da in zai sha sigari ɗin nan sai ya ɓuya, sai ya shiga bala'i.
Sosai. Cap.
Amma yanzu koyi rashin tarbiyyar shine a gidan kuma.
A a titi eh.
Wata fa fita za ta yi, babar ta ce za ta ce, "Haba malama, kamar ba biki ba, ke ce za ki saka wannan bangajejen hijabin, bangajejen mayafin nan?" 'Yarta budurwa take gayawa.
Sosai.
Su kuma wallahi mazan, Anti Lami, ya gu maza, ku yi haƙuri maza. Wanda fa ya zo ya iskancin da ita ne zai ce hauka yake in auri wance.
Shi ne.
Ta gudu.
Kin ji ɗan iska.
Ya ce da hankali na zan je in aure ta.
‘'Ya'yana fa nake so ta ba tarbiyya. Shi fa zai tafi kuma yana neman wai mai tarbiyya.
Nemo mai
Kin ji ɗan duniya. To saboda haka iyaye mu gane wannan harkar ta 'yan mata da muke cewa sun kai, ba ta ji, ba ta jin magana ta ba, duk wanda kika ɗauko za ta ce wallahi tun tana ƙarama yarinyar nan kaza. To tun tana ƙaramar za a gyara mata 'yan matan takarda sai ta mora, sai ta ji daɗi. Abin da za mu ƙarƙare a kansa gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi. Abin na uku da yake tasiri a rayuwar 'yan mata tun kan su zama 'yan mata.
Gobe ko dai Ranar wata Litinin ɗin. Gobe Talata ai ka tuna zawarawa ne.
Haka ne kuma na manta. To wannan da za mu tashi in Allah ya kai mu wani satin shine sakarwa ɓangare ɗaya tarbiyya. Mutum ne zai zauna fa ya gama zage matarsa yadda muka faɗa a shirinmu na ran yadda zai zo a shirinmu na ran Laraba da Alhamis, Anti Lami, ya gama zage matarsa, batta da nutsuwa, batta kaza, kuma bai taɓa zama awa ɗaya da ‘'yarsa ba.
Da duka.
Wannan matar mara nutsuwar, mara tarbiyyar kuma
Ita ce dai.
Ita ce dai take zama.
ita ya bawa tarbiyyar 'yarsa ta gaba ɗaya. Kuma wata uwar tana buƙatar tarbiyyar ita kanta, amma kai uba wai ka gano matsalar fa, amma da me zan ji da neman abincin wani, ko neman abincin nasa ma ya bashi damar ya zauna a gidan, amma wai ya yi fushi, ni wallahi tun dame ni shi yasa na fita sabgarta. Idan tana da mugun hali ita kaɗai ta dame ka, in ta koya 'ya'yanka su shida fa, da ita suka zama su bakwai.
Sun bakwai.
To kin ga damuwa bakwai ta ƙaru. Saboda haka wannan sakarwa yaran iyaye mata kaɗai tarbiyya. Kai a matsayinka na uba babu zama, babu jin karatunsu. Wata ran fa wallahi iya karatunsu na sakandare ko na boko ko na islamiyya da zaka ce ku zo ku karanta min, shi kaɗai zai saka 'yar ta shiryu. Saboda kullum sanin babanta zai tambayan, babana zai tambayan me muka yau. Wallahi kan ta dawo daga makaranta sai ta shirya littattafan.
Sosai.
In ya tambayan ai mun yi course kaza, mun yi subject kaza, mun yi subject kaza. Saboda duk wanda shi yasa kaji Allah yana yawan tambaya, la tus'alunna, la tus'alunna, wallahi sai na tambaye ku. Duk wanda ya san da tambaya wallahi ya fi tsayawa ya mai da hankali gun yin abinsa. Amma wanda ya san babu tambaya, babu tuntuɓa, kawai sai dai in matsala ta fito fili ne za a yi min hukunci, to baya mai da hankali. Amma wasu iyayen wai gudun kada ana cikin tambayar ta ce biro na daman ya ƙare ba zai bayar ba, sai ya hana shi yin wannan. To ko wallahi za ta girma, za ta girman da ba maganar biro kuma za a yi ba, ƙarshe maganar 'yan sanda za a yi, ko maganar ta gudu ko ta kai ƙararka, ko maganar ta ɗauko wanda kake kallo bai daidai da rayuwarta ba ta ce wallahi za ta kashe kanta, ko maganar kaza ko maganar kaza. Za ka raini karanka sammin kalba ka yi akula, za ka raini karanka da kanka ya zo ya gaggatsa ka. So da haka idan muna so mu inganta rayuwar mu, 'yan matanmu, wannan fagen da suke shigowa na soyayyar su iya kuma su iya ta kuma su yi daidai kuma ta zama musu mai riba, sai mun kula da su sanda suke tahowa zama 'yan matan.
Haka ne.
Wallahi akwai wata chatin na rana ɗaya Anti Lami za ta iya tura saurayi duk hotonta. Saboda ta saba, ka batta da cousin, ka batta da waye, ka batta da waye.
Turawa.
Sun saba, ta saba da namiji.
In ka ji an ce cousin ɗin nan, ai Turawa ne mu.
Wallahi.
Ƙanin babanmu, wan babanmu, kawunmu ne.
Haka wani amma wani shaƙiyin ɗan ƙauyen Zaria ya saka a status wai in ka ji an ce maka wai kawu baka da kuɗi, amma in ka ji an ce daddy ko uncle ko uncle, ya ce to gari ya warware maka.
Ashe
To ai da ka ji wannan baki su kansu yanzu yan zamanin sun da daga wai bestie ko uncle ko menene, ya ce irin su ne ba suke zuwa cousin brother ya kashe aure. To iyaye sai mun gane wannan, kakka saba wa yarka da maza, kakka ci da ita da
To ai sabon malam da mazan shine yake jawo wannan bestin.
Shi nake gaya miki.
Eh, ta riga ta saba. Shi yasa dole ba za ta iya
Ka saba mata da maza.
Muna yara sai a ce
rayuwa ba sai da
Wallahi ba za ta iya Haka.
mai wasa da maza kariya.
Yau
Me Allah ya miki a
To yanzu dai mai wasa da maza ban san mece
To
Wayayyiya. Su a ganin su wayayyu ne.
Saboda haka wallahi in ka saba mata da wannan, to wallahi sai ka zo kai ta, sai ka zo kayi duk wanda ka ji shari'a ta ce kada ya kaza, kada ya shiga gidanka.
Kawai kar a yi shi ne.
Wanda ya faɗa fa alimul gaibi wa shahadati ne.
Allamul guyub ne, masanin gaibi. So ka kiyaye. Sannan na ƙarshe ƙarshe a bi su da addu'a.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.